Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube da ɗaya tashar tamu kuma mai suna Gyaran Waya da Flashing. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne shi ma kuma akan yadda za ka gano dukkanin wata namba da aka kirawo ɗanka ko ‘yarka ko kuma matarka ko kuma kai ɗin kanka. Shin shi ne ya kirawo ko kirawo shi aka yi da nambar? To insha Allahumma rabbi, idan kuka biyo ni cikin wannan bidiyon sau da ƙafa, za ku ga yadda za ku gano dukkanin wasu nambobin wayoyi da aka kirawo ‘ya'yayenku da su ko kuma su ɗin suka kirawo wasu da su cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
Ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya so yadda, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka gano ka binciko dukkanin wata nambar waya da iyalanka suka kirawo wani da ita ko kuma aka kirawo su da ita. Sau da dama za ka ga 'yan mata ko kuma wasu matayen ko kuma wasu 'ya'yayen, za ka ga suna yin amfani da wasu nambobi waɗanda suke sun riga sun haddace su ne a ka. Wanda duk yayin da suka sa a wayarsu suka kirawo wanda suke so su kirawo da ita, za ka ga sun yi deleting ɗinta, ma'ana sun cire ta daga wayar. To insha Allahumma rabbi, idan kuka biyo ni cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda za ku binciko dukkanin wata namba da 'ya'yayenku ko iyalanku suka kirawo wani da ita ko kuma aka kirawo su da ita, ko da ko sun riga sun yi deleting, sun goge ta daga phone call ɗinsu ko dial ɗinsu, ma'ana daga cikin wayar, ko kuma ba su yi saving ɗinta sun ajiye ta a cikin wayar ba. To da farko, in kana so ka kamar yadda muka yi bidiyo kamar jiya, za ka shigo cikin menu ɗinka ka lalubo phone call ɗinka ko kuma dial ɗinka idan yana cikin menu ɗinka kenan. Idan kuma yana kan face na wayarka, to sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Shi ma dai nambobi ne za mu yi amfani da su wajen binciko dukkanin wasu nambobi da aka kirawo mutum ko kuma shi ya kira da su ba tare da wani ɓata lokaci ba. To wannan za ka sa star, sai ka sa 1, sai ka sa 2, sai ka sa 1, sai kuma ka sake sanya star, sai ka sanya number 6, sai ka sanya hash. To kana rubuta, kana sanya nambobi kamar yadda ka ga na sanya ɗin nan, to sai ka danna kira, ma'ana ka taɓa wajen yin kira a kan line. Idan SIM 1 ne sai ka sa a SIM 1, idan SIM 2 ne sai ka sa a SIM 2. Idan kuma kowace namba ce kake so ka yi bincike a kanta ka ga su waye suka kirawo iyalanka ko kuma su ɗin aka kirawo su, to sai ka taɓa dai nan take za ka ga sun watso ma adadin nambobin da suka kirawo ko kuma aka kirawo su da ita. To alal misali, idan ni yanzu zan taɓa SIM 2, zan shiga kamar haka. Gashi nan yanayin USSD code. To alhamdulillah, gashi nan Airtel Nigeria message: "Thank you for your inquiry, see below PDN detail." To waɗannan su ne iyakacin adadin nambobin da na kirawo ko aka kirawo ni da su a yau. Ga ta nan mutum guda biyar ce kacal. To amma idan ka ya kasance an kiraye ka a wayar ko kuma ta ɗanka ce ko ta ‘yarka ce ko kuma ta matarka ce ka karɓa, to duk wata namba da ta kirawo da kanta ko kuma aka kirawo ta, ko kuma duk wata namba da kake so kai ɗin ka san an kirawo ka da ita ko kuma kai ka kirawo da ita, za ka ganta ko da ka yi deleting ɗinta, za ka ganta ta bayyana in dai a ranan nan ne kai kiran da ita ko aka kirawo ka da ita. Kamar yadda kuke gani, ga su nan nambobi ne da aka kirawo ni da waɗanda kuma na kirawo. Gashi suka bayyana. Da yake ba wasu nambo ba wani kira ne dama nake yi da shi wannan layin ɗin yanzu da na yi gwada mana misali da shi ba.
To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.